Jama'a, ana ta cewa wata ta haihu, ana ta cewa wata ta haihu. Jama'a, wani irin ku faɗi suna mana, ku faɗi suna. Wannan wani irin zance ne? Na wuce wannan pejin, kun ga abin da suka ce. Suka ce wata ta haihu, 'yar Kannywood. Na ƙara wucewa wani page, na ga an wannan an ce wata ta haihu. A faɗa mana suna dai, ba a faɗa ba. Amma dai in kun san wace ce, ku sa a comment section. In ma ba ku san wace ce ma, Allah ya shirye mu, Allah ka ɗaura mu a hanya madaidaiciya. Allah ka raba mu da kunyan duniya da hadda na kiyama ma, Allah ka raba mu da shi. In dai kun san wace ce, dan Allah.
Haifi shege, wata ta haifi shege a Kannywood, a Kannywood. Wallahi ni ban taba ganin mutanen da mutane suke so su gansu a masifa irin yan Kannywood ba, wallahi. Amma idan Allah yana so ya gwada misali akan mutum, zai iya ambata suna. Za ku iya ambata suna. Ita wacce kuke zargi aure ta yi, amma idan kuka ambaci suna, a nan ne za mu san cewa eh, lallai Abdullahi bin Salul ya bar 'ya'ya, yawwa, ya bar jikoki, tattaɓa kunne, 'ya'ya sun haihu, sun haifi jikoki, jikoki sun haifi tattaɓa kunne. A nan ne za mu gane Abdullahi bin Salul ya bar jikoki. Gaskiya mutane kuna buƙatar ilimi. Yanzu a ce cikin shege ya zama abin faɗa, a haifi ɗan shege. Madan, ke da kike ta murna ɗaya yarinya ta haifi cikin shege, abortion ɗinki nawa? Za ki irga abortion ɗinki? Wata fa tana kan gidan hotel, ta gama iskancin ta, ba wani abu ne kai ta ba, fasikanci ne kai ta, amma za ta tana comment akan wata ta yi cikin shege. Ko su kuke gudan munku a masifa, ya haɗa masifa. Wani irin abu ne wannan? Kai.
Jama'a, sai na ji an ce wata ta haihu. Wace ce? Ku matsorata ne mutane, ku dan fara mana kama mana wani suna haka. In muka ji sunan, mu za mu gano. Ba ma wasa da ganowa. Amma duk da haka, Ubangiji Allah ka shirya mu. Allah ka shirya mu. Allah ka shirya mu. Wannan kaddara kuma da Ubangiji ya dora mata, kuma wace ce, Allah Ubangiji ya yi mata. Ya sa salar shiryarta ne. Kowa da kalar kaddarar shi a rayuwa. Kakka yi ma kaddarar wani dariya, saboda kai baka san taka ba, kuma rayuwa baka san yadda za ta yi maka ba. Wallahi, saboda baka fi Ubangiji wayo ba. Duk abin da zaka kake yi a duniya, Ubangiji yana kallon ka ko me kake. To kawai mu ringa ma juna fatan alkhairi. Allah ya shirya mu. Allah ya shirya mu.
Ta yi cikin shege. Wa ya gaya muku yanzu ana cikin shege? Saifin layin ku ko nata? Saifin layin ku ko nata? Ita ta ga dama take da ƙafafuwanta da cinyoyinta da luwaluwanta da kabewarta da saniyar gwaɗinta. Ita ta ga dama, ita ta san wanda za ta bawa ya daka. In ta ga dama ta baka saifin layi ka daka. To yanzu ba ma a cikin shege, ai sai dai in wanda uban ya ce ba shi yayi ba. Ba wani cikin shege yanzu. Kai, in gaya muku, duniyar ma ga baki ɗaya tana riƙe a hannun wanda duk ma bai aure ba aka haife su. To manya-manyan likitocin duniya, manya-manyan pilot na duniya, manya-manyan celebrities na duniya, manya-manyan bankers, manya-manyan kaza a duniya. Mu dai sai dai a ce wai ai hayya hayya, mu dai musulmi ne. To mace fa ita take da saifin layinta. So kuma ita ta ga dama ta ɗauki zarmalulin da take so ya daki saifin layinta.
A cikin yan Kannywood ana ta wata ta samu karuwa, ta aihu, ya mutu ya tashi. Bana tun jiya an fito mana da sunanta, an ki fito mana da sunanta. Magulmatan banza, magulmatan wofi kawai. To tana da miji. Auren sirri sai ba ku sani ba. Kuma wallahi mijinta babba ne a Najeriya. Ku iya bakin ku masu yin bidiyo yin nan, kuna fitowa kuna cewa a gaya muku wace ce ta ko? In aka yanku me za ku yi? To tana da miji. Wallahi ku iya bakin ku, in ba haka ba wallahi har gida za a zo, mijinta zai zo ya daure ku. Ba uban da ya san an daure ku. Ko justice din ma da ake to a yi ma wata adalci, ba za a san kun yi wannan ba. Ba za a san an kama ko ballantana a muku. Ƴaƴan talakawa kawai. Dama in kun ga mun cika rubuta, to wallahi yaran talakawa ne dukan mu. Masu kuɗi ba sa gulma. Ai kun taɓa ganin da masu kuɗi ya je gulma? Na karɓa shi. Ai duk gulman da za a yi, duk gulman da za a yi, talaka ne yake yi a je a rasa da shi. To yan comment section, ku rufe, ku iya bakin ku. Wallahi tana da miji. Tana da miji wanda ta cikin nan kuma ta haife shi da uban yaro. Ku iya bakin ku, ni dai shawarar da zan baku kenan. So idan ma ba ta da miji ma, mu dawo kuma a ce ba ta da miji, kaddaran ta ce ta zo haka. Babu yadda mutum, wallahi mutum bai sai tsallake makaddaran shi ba. Da abin da Allah ya ce sai ya faru, wallahi ba makawa sai ya faru. In duk duniya za mu taru mu ce wai wancan ɗin nan sai an sai mun canza mata kaddara, sai Allah ya ce bar mu da iyayen mu. Me yasa zaka ji ko neman miji ne za ku ji masu hankali suna cewa Allah ya ba su miji na gari, marasa hankali kuma Allah ya ba su miji mai kuɗi? Ba wanda bai yake kin kuɗi, ba wanda yake so a je a je shi a gidan gwangwani. Kowa gidan kwankwan yake so.
Yadda za a buga gate ko kuma a buga miki wannan abin ki je ki buɗe. To dan Allah jama'a, mu iya bakin mu. Kuma wallahi idan ma aka ce wai yau bashi da uba ne ko ba ku san suna da albarka ba irin wayannan, ba zai taba tasowa kun shi alfa ba. Kuma zai kuma sai yayi kuɗi. Ku je ku tambaye wannan waye sunan wannan, shi ma mai kuɗin ne.
Ke Mina, irin wannan riƙe gulma a hannun zani har da wani ke an haihu a Kannywood. To ni an gaya miki ni FM ce, ni fa 'yan masana'antar TikTok ce wajen tallata kayan mu na kindirmo. To zan ma bata in garin mu na kindirmo fi sabilillahi, tunda ta yi ta haihu ba bisa ka'ida ba. Fim ne fa, fim ne fa ta yi fa. Kuka dame ta, ta haihu, ta haihu. Kai jama'a, wattaqullaha, a ji tsoron Allah. Me yasa ku fiye sa kanku akan abin da bai dame ku ba ne ba? Idan ma ta haihu a gidanku za a yi inya inya. Allah ya raya.
Ashe abin da ya faru kenan. An ce wata ta haihu a Kannywood. To mu ba mu da labari, kuma kun fito sai magana kuka yi, kun ƙi ku kama suna. Dan Allah, idan kuna magana ku dan dinga kama suna saboda mu sani. Yanzu kuna ta mana wani abu rufa rufa. Dan girman Allah, idan kun san wace ce ta haihu, ku gaya mana saboda mu ma mu sani, mu ji daɗin ba da labari. Ba wai mu zo muna yau da safe ina tashi ina lallekawa, wani ana ta cewa wata ta haihu a Kannywood, wata ta haihu, wata ta haihu. Duk kwata-kwata na rasa, duk iya bincike na, na rasa in nemo wace ce, sunan wace ce ta haihu. Ku taimaka. Da Allah ku taimaka. Allah Allah na kayan daɗi na ya ƙamu.
Sai ka ji wai sister ta aihu. Ta aihu abinta, in gaya muku. Da ɗan bamboy ɗinta. Ta yi cikinta abinta, ta haifa abinta. Wallahi ya fi mata. Na rantse da girman Allah ya fi mata. To so kuke ta cire cikin dama kun ishe mutane, ta cire ta ɗauka kanta zunubi guda biyu. Ga na cire ciki, ga zunubin zina, ta haɗa biyu, two in one. To ya fi miki da kika haihu. Yawancin da suke zagin ki ta aihu, ta aihu, suke ta ya madidi da abin a comment section suka ishe mu. Wannan yar kaza kaza ta aihu, wannan yar kaza ta aihu, dukkan su mafi yawan suke tambaye su abortion ɗin su nawa. Yawanci fa in gaya miki, wai makaho ne ke ja makaho gora. Su yi committing ɗin abortion ɗin su suna abortionist su zo kuna kun san Allah ku daina ajiye zunubin kuna takina kuna kallon na wansu. Tun da gashi nan mata da yawa suna aihu a kanta aka fara. Yanzu ma a gidajen aure yara nawa ne shegu? Ai ko 'ya'yan satan kwana ne shegu ne. Za ku zo ku bata sharri kuna wani menene ko da haka shi ba shine shege ba, ita ne shegiyar, uban kuma shine shege. Da kuwa Ubangiji Allah ya masa albarka, Ubangiji Allah ya raya miki kayanki. Ni ba karan farin ciki wai ji ana ta kira na to na je burial. Wallahi an gaya muku wata mamanmu ne ta mutu. Jiya aka yi burial ɗinta a Fanshin, kun san Fanshin wani gari. Na shiga mota muka je burial ɗin, in gaya muku ta mutu ta riga mu gidan gaskiya. Muka je burial, to ana ta kira na a waya, babu ma network, wai ana so a sarmar da jaridan da cewa wace ta aihu. To menene dan ta aihu kanta farau? Ku gaya mun irin wannan abin gane mun hanya fa makaho ya so gulma. To ta haifa abinta. Wani abu ne wallahi ta aihu. Ta aihu ni gashi yanzu ina cikin wani buroki. Jama'a ku haɗa min 1,000 don girman Allah, na roke ku haɗa min 1,000 mu siya pampers. Dala 1000 1000. Ki yaran ma idan kin ga zaki ya ne da shi ke wurga mun. Wallahi ni yara ba su ishe na ba, wurgo min shi ga da yara a cikin in kara shi a cikin shi ma. Hallau. Kar a wulaƙanta yaron nan don girman Allah dan Annabi, ba kanki farau ba. Ki so abin ki, killace abin ki, runguma abin ki, runguma kayan ki, abin ki ne. Allah ne ba ki kyauta daga Allah. Wasu ma suna ni ma ba su samu ba. Ni kin burge da baki cire cikin ba wallahi sister. Ba karan burge ni kika yi ba wallahi, masha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutane na na social media, to dukan godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai. To duk abin da aka ce in kana da addu'ar iyaye, wallahi ko menene in zai zo maka da sauƙi zai zo maka. Shi yasa kullum muke faɗa ka zauna da iyayenka lafiya, kuma duk wanda za ka yi rayuwa da shi ka yi ta zuciya ɗaya tsakani da Allah. Yanzu ina zaman zamana aka kira ni daga Lagos, ba daga Kano ba, ba daga Kaduna ba, ba daga Zaria ba, ba daga cikin garin Abuja ba. Akwai wacce ta ba da aiki a kaina, wai a zo a zuba min acid a fuska, suka yi ciniki da ɗan Ladi. Ki sani ɗan Ladi da kika bawa aiki akan ya zo ya zuba min acid iya fuskata, to wannan fuskar kin ganta na ƙara haska miki ita. Wannan fuskar kwalela dokin Iliya ba aro ba ɗani, wallahi ba bakin iyaye a fuskata. Ba abin da kika isa ki min, kin ba wa ɗan Ladi aiki, za ki kawo chemical daga Kaduna, za a zo kin ba da address ɗin gidana da komai da komai Da shago na ba abin da ki ba da address ba, kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa kin da ki gurbi akan abin da zaki magana ta fito. Don haka mun yi report daga kan ɗan Ladi zuwa kan Gali da aka haɗa abin zaki ba su 600,000 zo su watsa min acid a fuskata. Haka kawai saboda ɗaukar wa kai bala'i da masifa. Haka kawai ban san a duniya me zaka tare wa ɗan adam ba, wai har da a matsayinka na musulmi zaka yi sha'awar ka zo ka ga ka illata wani, bayan illa da zaka yi wa mutum ta baki kuma ka zo ka illata shi ka ce ka taɓa wani abu daga cikin lafiyar shi. To bari in gaya miki, ke da kika bada aikin kuma kin san kanki, ke da kika bada 600,000 akan a zo a zuba min acid, zaki za a kawo acid daga Kaduna, shi ɗan Ladi yana garin Abuja, za a bashi acid. Shi kuma Gali ɗan Ladi ya ce ba zai iya yin aiki shi kaɗai ba, sai dai ɗan Ladi izo. Ɗan Ladin ma shi ana mai bayani bai ma san wace da shi da mai sa'a ba. Aka tura mishi da hoto na da address ina da komai akan zai zo akan 600,000, 600,000. Maimakon ki je ki ciyar da marayu Allah ya baki lada, ko ki yi hidima wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ki ce wai ke burinki wanda Allah ya ce ji daɗi ki hana shi. To ki daina shiga hurumin Ubangiji. Wallahi wallahi ko ba a kaina ba ko akan wani ma, ina tabbatar miki da cewa duk mutumin da yake zaune da iyayen shi lafiya kuma iyayensa su ne mishi addu'a, wallahi ya fi ƙarfin duk wani ɗan balaja'u a duniya. Yawwa, ya fi ƙarfin haka. Dubunki 600 da kika bayar, ki jira sai kin tanadi wacce ta faka, saboda shari'a ai saɓanin hankali ce. Tun daga wanda kika bawa aiki da kuma wanda ya kirawo da kuma wanda ya sanar da ni halin da ake ciki, bai ɓoye kansa ba, ya ce duk inda za a je zai tsaya kuma yana da evidence a hannun shi. To don haka ki jira wannan kan wannan setup ɗin da kika haɗa, sai dai ki nemi wani. Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala, alfarmar shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi ni Rashida Adamu Abdullahi mai sa'a, Allah ba zai taɓa baki sa'a a kaina da nasara ba. In dai cutar da ni zaki, ki ce wai zaki cutar da ni, wallahi biki isa ba, na gaba ne. Wallahi biki isa ki cutar da ni ba. Yawa, ina da uwa tana da rai, kuma kullum uwata ta nemin addu'a. Ina da uwa ta nemin addu'a kullum. Babu sallar can zami fa miƙewa zami. Ba mu da bakin iyaye, ba mu da bakin iyaye. Duk inda muka shiga, salamun qaulin min rabbir rahim, haka za mu shiga lafiya mu fita lafiya. Don haka abin da kike nufin shiri a kan Rashida Adamu Abdullahi mai sa'a, Allah ba zai baki nasara ba. Alfarman manzon Allah, duk wani abu da kika gani kike ƙoƙarin ki aiwatar da shi a kaina, Allah Ubangiji shirya ki idan mai shiriwa ce. In ba mai shiriwa ba ce ba, daidai da abin da zaki min raddi akan ki, Allah ya juya miki wani i miki, kuma ba za ki taɓa mutuwa ba. Alfarman shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alfarman manzon Allah, ba za ki mutu ba. Duk abin da ke sharri wa mutane sai kin gani a kanki. Alfarman manzon Allah. Wannan na gaya miki, ba nan ne hanyar ba. Ina zaune an kira ni ana gaya min Rashida gashi an waya fa, tsautsayi zagin mahaifi. Wayar da aka yi waya da ita ba a san tana rikodin ba, kuma me wayar da aka karɓa aron wayarsa aka yi saboda hikima irin ta Ubangiji, cewa aka yi ba da aron wayarsa za a yi waya. Aka karɓi waya, shi ɗan Ladi ya kirawo Gali, kati ya ƙare, Gali ya aru waya ya kirawo shi akan to gashi aiki ne aka ba mu a Abuja, za a yi wa Rashida mai sa'a, za a zuba mata acid a fuskarta, amma za ka taho Abuja. Mun yi magana, ta ce za ta ba mu 400,000. Ni kuma na faɗa ba za mu karɓi 400,000 ba, sai dai ta ba mu 600,000. 600,000 da za ta bayar yanzu akan haka aka tsaya, chemical ɗin za a kawo shi wai daga Kaduna, wai za a kawo chemical a zuba min a fuskata. Ah, Allah wahidin ahadin. To Ubangiji Allah ya ci gaba da tona miki asiri duk abin da zaki a kaina. Allah ya ci gaba da bankaɗo miki asiri, yana tona miki asiri. Kuma yanda na fito da magana shi ɗan Ladi da kika bawa aiki da Gali, haka da boys ɗinki da duk wani abu da kika yi da su, zaki tsince su a kotu insha Allahu. Duk abin da kika yi, ai shi yasa aka ce waya, ai Bature yayi da ya kirkiro waya. Wallahi tallahi da ba waya da an shiga uku da yawa a duniya. To jama'a, ina daɗa tabbatar muku da cewa zan kawo muku sunanta. Yawwa, zan kawo muku sunanta kuma zan kawo muku voice kamar yadda ya gaya min zai tura min da voice ɗin da ta yi zai turo mana. Ana son a karɓi wancan voice ɗin. Sannan kuma kai ɗan Ladi da kake garin Abuja, to aiki ya riga ya tasan maka.
Kai ma da aka baka aikin 600,000 nan zaka ci ta da wahala, tunda da lambar wayarka da kuma lambar gali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Idan